Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewa mahaifin wasu matasa da suka yi rikici aka ce a kan mage ne rikicin, har guda ya soke gudan da almakashi a ƙahon zuci. Ya yi bayani dangane da wannan waƙi'a da ta afka a gidansa. Yayin da muka kammala azumi na 12, wani mai ruƙiya ya ce ya kama aljanu gandaye masu gemun masara. To amma fa masana a fannin kimiyyar aljanu da dangoginsu sun yi martanin cewar wannan batu 'yan dabaru ne kawai irin na nutso da malaka. Wata shiriri ta irin ta zani da aljihu, wani mutum ya kashe maƙudan kuɗaɗe domin a mayan masa da siffarsa irin ta kare. Sai ku biyo mu don jin dalilinsa. Za mu kawo muku fannin mu na tambihi tare da Dr. Abdallah Gadon Kaya. Sai kuma tagwayen fannoninmu na gare ki ‘yar uwa musulma da kuma rayuwar amare a Ramadan. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da fatan an sha ruwa lafiya. Ubangiji ya karɓi ibadunmu, ya tsare mu daga dukkanin sharruka na zamani, ya kuma fishe mu kishirwar banza a wannan lokaci. Kamar kullum kafin mu tsunduma cikin gundarin shirin, bari mu je ga shehin malaminmu Dr. Abdallah Gadon Kaya Baharul Ilmu, wanda ya mana tambihi kan muhimmancin kamewa daga muggan kalamai ga mai azumi, inda malam ya bayani kan muhimmancin hibzi lisanihi.
Annabin mu, annabin rahama, annabin jin kai, annabin tausayi, Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa cewa idan ɗayanku yana azumi to ya kame bakinsa daga dukkan maganganu na fasikanci, daga dukkan maganganu wato na batsa da zagi da hantara da cin mutunci. Wato idan ya kasance a ɗayanku yana azumi, idan ma wani ya zage ka ko ya ci mutuncinka ya aibanta ka, sai mutum ya ce ni fa azumi nake yi. Kenan Ramadana ba a cacar baki, a Ramadana ba a mai da zagi, a Ramadana ba a faɗa, a Ramadana ba a fushi da juna. Ramadana watan rahama ne, Ramadana watan yafiya ne, Ramadana watan tausayi ne, Ramadana watan jin kai ne. Da haka ku kame bakin ku ya ku yan uwana da faɗin alkhairi da faranta yan uwanku. Wassalamu alaikum.
To Allah ya taimaki malam, da fatan kai ma ka sha ruwa lafiya, Allah kuma ya karɓa mana. A jiya Lahadi ne misalin ƙarfe 3 na yamma aka samu wani rikici tsakanin wasu 'yan uwa yaya da ƙaninsa, har ta kai ƙanin ya soka wa yayan almakashi a ƙahon zuci, wanda kuma ya sanadin rasuwarsa, kamar yadda mahaifinsu ya tabbatar. Da fari dai mutane sun yi ta yaɗa jita-jita na cewar wai rikici ne ya tarrike tsakaninsu akan wata mage, amma mahaifinsu Alhaji Hamza ya musanta, inda ya bayanin yadda abin ya faru a zanta wasu da abokin aikin mu Shamsu Ali Abdullahi.
To shi dai wannan yaro ya karɓi babur ɗin na ya fita unguwa, ya je gaggai abokansa a zo gidansa ya shan ruwa. Bayan ya dawo da babur ɗin ya ajiye, kamar misalin ƙarfe ya fito nan waje sai ga rigarsa da wandonsa yaran ya sa. Sai ce kai baba baka ta ce ka ɗauka kayana kana sa ba, me yasa ka samu kayana? Wai shi wannan magana ta bata masa rai, ko sai ta fa guje shi ga ɗaki. Ya ɗauko almakashi ya cike shi a kirjinsa, shikenan abin da ya faru.
Har ila yau abokiyar aiki Shamsiya Madaki, wacce ita ma ta ziyarci yankin da ake yin zaman makoki, wato Kurna bayan masallacin Amasku, inda a nan ne abin ya faru. Ta zanta da abokan marigayin da kuma wasu da abin ya faru akan idanunsu.
Wasu suna cewa wai akan mage ne abin ya faru.
A'a, gaskiya ba akan mage bane. Akan riga ce dai ta haɗa su da shi, amma ba akan mage bane ba.
To amma yanzu ina shi wanda ya kisa?
Gaskiya tun ajiyan da ya wannan, tun da ya fito daga cikin gidan ba ƙara sanin inda ya ba.
Bana gida aka yi abin. Sai kira na aka yi a waya ake gaya min cewa ga abin da ya faru.
Yanzu haka dai an rigaya an yi jana'izar marigayi Usman Hamza, wanda kaninsa Halifa ya soke shi da almakashi. Shi kuma Halifa da ake zargi da wannan aika-aika, tuni zakara ya bashi sa'a. Mun yi yunkurin ji daga bakin 'yan sanda, amma har zuwa wannan lokaci ba mu samu sun ce uffan akan batun ba. Wala Allah ko suna bincike ne. Allah ya kiyashe mu da mugun ji da mugun gani. Yanzu kuwa sai batun ƙarin haske da wayar da kan mutane dangane da shaidar da ƙwararren likitan nan masanin ƙoda da maƙarfafa ya bayar a babbar kotun jihar Kano, inda ake ci gaba da shari'ar ɗan Cana da ake tuhuma da yi wa marigayiya Ummita kisan gilla. An dai kira Dr. Abdullahi Abubakar ne a matsayinsa na ƙwararren likita domin ya bayar da shaida ta ƙwarewa.
Amma sai mutane suka yi wa shaidar tasa mummunar fahimta. Don haka ne ma likitan ke wayar da kan mutane kan su sani cewar shi fa an gayyace shi ne a matsayin ƙwararre, kuma kotu ta yi masa tambaya akan abin da ya ƙware a kansa. Ya kuma bayar da amsa daidai gwargwado bisa abin da ya sani. Don haka ba shi da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da marigayiya Ummita, balle kuma shi ɗan Cana da ake tuhuma da kisan nata. Don haka sai a kiyaye. Dr. Abdullahi Abubakar ya kuma ja hankalin mutane da su daina yin fashin baki kan abin da ba su sani ba. Ga bayanin da ya mana dalla-dalla dangane da waccan shaida da ya bayar, har ma wasu ke yi wa shaidar tasa kallo da harshen damu.
An gayyace ni zuwa kotu akan na zo na ba da sharhi a bisa ilimin abin da na kware a kai. Menene zai faru idan aka kama aka matse makarfafar ɗa namiji, wato marenansa, wato da ke kiransa testis? To wannan shine abin da na ba da iliminsa a kotu a wannan Alhamis da ta wuce. Wannan al'amari shine abin da na je na yi jawabi a kai a kotu. Wannan harka ce ta ilimi, wanda kuma duk wanda ya san wannan al'amari shi ma haka zai zo ya faɗa. Babu bambanci. Ban san wannan ɗan canan ba, ban san Ummi ta marigayiya. Saboda haka ni zuwa ne in ba da jawabi akan ilimi, kuma zancen ilimi na kaɗai na yi. To amma sai nake ganin kan mutane suna son su ba abin wata fahimta.
Dr. Abdullahi Abubakar kenan, ƙwararren likitan ƙoda da makarfafa a Kano. Yayin da muka kammala azumi na 12, wato dozin guda in ji Turawa. Wani malamin aljanu Dr. Yakubu Mai Gida Kacako ya ce ya samu nasarar cafke wasu aljanu gandaye da ba sa yin azumi. Amma fa ya yi musu nasiha kan cewar su ci gaba da yin azumi, idan ko ba haka ba zai sanya kafar wando ɗaya da su kuma tsala.
Ana azumi ka zo kana
Insha Allah zan manta, insha Allah zan manta, insha Allah zan manta, insha Allah zan manta.
Kun zo kun makale a jikin mutane Kai mun ji ka ce Allah ka tuba.
Allah na tuba.
Ko saboda zalunci din naku. Za ka bata yanzu?
Zan bata wallahi.
Za ka bata?
Insha Allah.
To ka ce Allah ka tuba wanda
Allah na tuba abin da nake ka yafe mu Allah.
zaluncin da kake.
To amma fa wani hanzari ba gudu ba. Malamin nan masanin aljanu kuma mai fashin baki kan harkokin aljanu da kwankwamai, Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible, ya ce wannan magana zance ne kawai irin na Malam Zirke ɗan Muhammad, abokin Abubakar Imam na cikin labarin Ruwan Bagaja. Domin ai babu ruwan kifi da kaska, domin babu wanda zai iya ganin aljani kuma a zauna lafiya, balle a ce ma wai an gane baya azumi har an masa gargaɗi. Baba Impossible ya ce mutane fa su yi hattara da masu irin waɗannan 'yan dabaru na nutso da malafa. To Allah ya kyauta. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To yanzu kuwa bari mu je ga Aminu Abdu Baka Noma wanda ke cikin tawagar arziki irin albarka. Wato ayarin nan na Buwa da ke zaman ayarin jin daɗi ganin ku alheri ne. Waɗanda ke bin gida-gida suna rarraba kayan abinci ranka cakaf domin marasa ƙarfi su yi azumi cikin walwala.
Gidauniyar tallafin ta saka a kafafen yada labarai, inda ta fara da gidan talabijin na ARTV da Bijin FM da Arewa Radio da Wazobia Radio da kuma Premier Radio. Tallafin dai bai tsaya nan ba, ta ƙara koma wuraren jami'an tsaro, inda aka fara da barikin sojojin ƙasa da na sojojin sama da barikin Mobile Police da ke Hotoro da hukumar shige da fice da Civil Defense da hukumar tattara kuɗaɗen haraji da VIO da ma'aikatan filin jirgin sama da hukumar hana fataucin ƙananan yara da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Kano da kuma hukumar hana sha da fataucin mayagun ƙwayoyi da ke nan Kano. Har ma shugaban hukumar Abubakar Idris Ahmad ya yi bayanin godiya.
Gaskiya mun yi matuƙar godiya ga kamfanin Buwa da kuma Buwa Foundation na waɗannan kayayyakin da suka kawo na tallafawa, saboda a gaskiya muna da mutanen da suke mabukata ne ainun da gaske a nan. Wannan abu ya zo a daidai, to gaskiya mun gode ainun da gaske.
An gaishe ka Baka Noma. Godiya ta musamman ga Mustapha da ke zaman Madugu uban tafiya. Allah ya kai lada mizani. Yanzu kuwa sai fannin mu na gare ki yar uwa musulma tare da Malama Zainab Ja'afar Mahmud Adam.
Hadisin da za mu yi magana a kan shi yau hadisi ne wanda yake ƙara jan hankalin mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku matan musulmai, ma'ana mata waɗanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, wannan kira ne a gare ku, a gare mu baki ɗaya. Kada wata makociya ta raina abin da za ta ba ma wa makociyarta, kada ta raina kyautayin da za ta yi mata, kada ki gani cewa wannan kaɗan ne.
Manzo Allah ya ce walau firisi na shatin, ko da kuwa abin da za ta ba ma wannan makociyar tata bai fici wani ƙashi wanda yake da ɗan nama kaɗan a jikinsa ba idan ta dafa ne a gidanta. Ma'ana dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙoƙarin ya nuna mana kaiwa makura gurin abin da ake so mu fahimta kuma mu yi aiki da shi na ƙoƙarin kyautata wa makota. Ko da na ƙashi ne wanda yake da nama ɗan ƙanƙani a jikinsa, to kar ki raina shi gurin miƙa maƙociyarki, kar ki ga cewa ba mai yawa ba ne ba, wannan in ta ci ma me zai yi mata, wannan ma ai watakila a rainawa za ta yi in na bata, ko ta da kwaɗayi zai mata, ko ba zai ishe ta ba, ko wani abu makamancin haka. To wannan ana nuna mana cewa mu miƙa ɗin mu bayar, maƙociya ta yi wa maƙociyar ta kyautai, wanda wannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci a addinin musulunci na ƙoƙarin kyautatawa makota, saboda irin tasirin da hakan yake da shi wurin ƙarfafa 'yan uwantaka da zamantakewa mai daɗi tsakanin musulmai. A cikin wannan hadisin akwai fa'idoji masu yawa. Ya fito ƙarara a cikin wannan hadisi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mace musulma ta yi sadaka. Abu na biyu shine a cikin wannan hadisi akwai kwadaitarwa na cewa mace musulma ya kasance tana da tawasul, ma'ana akwai sada zumunci, akwai alaka ta fahimta da ƙauna da yan uwantaka tsakaninta da makotanta, ko da kuwa da abu ƙanƙani ne wanda za ta miƙa musu domin su gane cewa eh, ta san suna rayuwa, eh, ta yadda cewa makotanta ne, suna cikin waɗanda take tuna su idan wani abin alkhairi ya riske ta, domin ita ma ta sadar da wannan alkhairi a gare su.
An gaishe ki malama, Allah ya ji kan Malam Jafar, Allah ya sa yana aljannatul ma'awa. A nan kuma wani mutum ne ya yi wa kansa wata sabalikita irin ta rashin mafaɗi, inda ya biya miliyoyin kuɗi aka mayar masa da siffarsa irin ta kare. Wakilin Musunusi Sha'ibu Musa na da cikakken bayanin.
Mutumin da ba a bayyana sunansa ba, ɗan ƙasar Japan, ya kashe maƙudan kuɗaɗe don sauya kamannin nasa zuwa na kare. Tuni dai al'umma ke ta tururuwa don zuwa ganin wannan mutum, wanda aka sauya kamannin bakinsa zuwa na kare, kana aka lankwasa kafafuwansa su ma suka zama tamkar na karen. Sannan aka shimfiɗa masa gashi a jikinsa. Dama dai wannan ba shine farau ba ga 'yan ƙasashen da suka ci gaba suke ƙoƙarin sauyawa kansa halitta don kawai tsabar jin daɗi.
To an gaishe ka Sunusi. Kan sallama ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Halima Musa, wacce mahukuntan asibitin kashi na Dala ke neman naira 909,000 domin yi mata aiki. Ta ce ba ta da hali, ba ta san ma yadda za a yi ta samu wannan kuɗi ba. Da haka take roƙon bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarta. Sai kuma wani ɗalibi da ya samu gurbin karatu a jami'ar tarayya da ke birnin Dutse. Kuma kasancewar yaron mai ƙoƙari ne ya samu admission zai karanci fannin likita. Amma kuma kuɗin registration suna neman zame masa sagegeduwa. Dan haka yake roƙon bayan Allah a duba Allah a taimake shi a ceci rayuwarsa, a biya masa kuɗin registration naira 140,000 da wannan jami'a ta nema. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Haka kuma baiwar Allah nan da take kawo taimakon naira 5,000 kowane wata, wannan watan ma ta kawo. Ubangiji ya saka mata da gidan aljanna, ya ƙaro danƙon ƙauna da soyayya mai aminci da ita da mijinta. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Bashir Sharfaɗe tsara shirin, Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama. Bisalam. Allah ya karɓi ibadunmu, amin sun amin.